Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a shirinmu na Ra'ayi Riga, wanda a yau ke duba kan batun tura sojojin Amurka zuwa Najeriya domin su taimaka wa ƙasar wajen yaƙi da matsalar tsaron da take fama da ita. A makafin nan ga Aisha Aliyu Jafar da takaitattun labaran duniya.
An goge wani bidiyo da aka wallafa a shafin sada zumunta na Donald Trump bayan sa'o'i 12 da wallafa shi, wanda ke nuna tsohon shugaban Amurka Barack Obama da matarsa Michelle a matsayin birrai. Wani jami'in fadar White House ya yi iƙirarin cewa wani ma'aikaci ne ya kuskuren wallafa gajeren bidiyon, wanda ke nuna wani ƙulla maƙarƙashiya kan zaɓen 2020 wanda tun a baya aka ƙaryata, ba wai Mr. Trump ba ne ya wallafa shi ba. 'Yan jam'iyyar Democrat har ma da wasu 'yan jam'iyyar Republican ta Mr. Trump ɗin sun yi Allah wadai da wallafa bidiyon. Tun da farko dai sakatariyar yaɗa labarai ta Mr. Trump ta kare wallafa bidiyon, inda ta ce masu nuna fushinsu ba da gaske suke yi ba. Moscow ta zargi Ukraine da yunƙurin kisan Janar Vladimir Alexeyev, mataimakin shugaban sashen tattara bayanan sirri na sojin Rasha. An harbe shi ne a ginin gidansa a yau Juma'a, inda rahotanni ke cewa wani ɗan bindiga da ba a san ko wane ne ba ya harbe shi a baya sannan ya tsere. Zuwa yanzu dai ba a san halin da Janar Alexeyev ke ciki ba. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Kiev ta kai harin ne da nufin kawo cikas ga tattaunawar zaman lafiya. Wannan ne dai hari na Islamabad kafin daga bisani ya tayar da abin fashewa. Mutum fiye da 160 kuma sun jikkata a harin, wanda shine mafi muni a Islamabad cikin fiye da shekaru 10. Zuwa yanzu ba a kai harin ba, amma ma'aikatar harkokin cikin gida ta Pakistan ta gano cewa maharan ya yi tafiya zuwa Afghanistan sau da dama. Gwamnatin India da ta Taliban a Afghanistan dai sun yi Allah wadai da harin. Ministan harkokin wajen Iran ya ce Amurka da Iran sun amince da a cigaba da yarjejeniya bayan sun cigaba tattaunawa a Oman. Abbas Araghchi ya ce an gudanar da tattaunawar cikin yanayi mai kyau. Ya sake nanata cewa Tehran ta amince a tattauna ne kawai kan shirinta na nukiliya. Tun da farko Washington ta so a mayar da hankali kan makamai masu linzami na ƙasar. Jim kaɗan bayan kammala tattaunawar, Washington ta sanar da sabbin takunkumai domin daƙile fitar da man Iran tare da kai hari kan jiragen dakon mai 14 waɗanda ake ganin suna da alaƙa da haramtacciyar cinikayyar man Iran. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan.
Ta madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana takaitattun labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To bayan takaitattun labaran duniyar kuma, kamar yadda kuka ji, yau shirin Ra'ayi Riga zai mai da hankali ne akan tura rukunin wasu dakarun Amurka don su taimaka wajen yaƙi da matsalar tsaro, musamman ma ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya. Domin tattauna wannan batu mun gayyato baƙi daban-daban kamar wato Dr. Barista Audu Bulama Bukarti, babban mai bincike akan 'yan tada ƙayar baya a Afirka. Sai kuma Rabaran John Joseph Hayab, mai sharhi akan al'amuran tsaro, da kuma sauran masu ruwa da tsaki da ku masu sauraro. A ɗakin namu na yaɗa labarai kuma mun akwai Sanata Ali Ndume da kuma Dr. Kabiru Adamu, wato babban mai bincike, wato Dr. Kabiru Adamu, wato masani akan sha'anin tsaro a yankin Sahel daga kamfanin Beacon Consulting. Kuma kamar yadda na faɗa tun farko, muna tare da Sanata Ali Ndume, dan majalisa da ke wakiltar wato Borno ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya. Mun kuma yi ƙoƙarin gayyata hedkwatar tsaro ta Najeriya, amma dai ba su ba mu wato amsa, ba su amsa mana gayyatar tamu ba. To kafin nan bari mu ji wani rahoto na musamman akan wannan batu wanda Ahmad Kabo Idris ya haɗa mana.
Hedkwatar tsaron Najeriya ta yi ƙarin haske game da kasancewar sojojin Amurka a ƙasar, inda ta ce Najeriya na da ƙawancen ayyukan tsaro na dogon lokaci da Amurka.
Sanarwar da Manjo Janar Sama'ila Uba, daraktan labaran tsaro a hedkwatar ya fitar, ta ce ganin mutuncin juna shine tushen ƙawancen wanda ke mayar da hankali wajen bunƙasa ƙwazo da ilimi kan ƙwarewar aikin sojoji da musayar bayanan sirri, da tallafi kan aiwatar da tsare-tsaren aiki da tattaunawa game da harkokin aikin soji, da nufin magance damuwar tsaro kamar ta'addanci da barazana da ke tsallaka iyakokin ƙasashe. Sanarwar ta kuma ce ana yin duk wata hulɗa ne bisa cikakkiyar mutunta ƙimar 'yancin iyakokin Najeriya kuma bisa tsarin yarjejeniyoyin aiki na ƙasashen biyu. A baya-bayan nan dai, babban kwamandan rundunar Amurka a Afirka, Janar Dagvin RM Anderson, ya ce Amurka da Najeriya sun haɓaka aiki tare tare da haɗa wani ƙaramin ayarin dakarun Amurka da zai kai wasu dabarun yaƙi na musamman daga Amurka da nufin ɗorawa kan abin da Najeriya ke yi tsawon shekaru da dama. A sanarwar da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya fitar, babban kwamandan ya kuma ce ƙawancensu da Najeriya wani babban misali ne na wata ƙawa da ta roƙi agaji na wasu dabarun aikin soja waɗanda Amurka ce kawai ke iya samarwa. Ministan tsaron Najeriya Christopher Musa ya tabbatar da rahoton cewa wani ayarin sojojin Amurka na aiki a ƙasarsa, amma bai yi wani ƙarin bayani ba. A cewar Janar Anderson, kwamandan rundunar AFRICOM, wasu daga cikin na'urorin tattara bayanan sirri da bin diddigi da leƙen asirin abokan gaba da wasu harkokin haɗin gwiwa na tattara bayanan sirri za su ƙara ɗorawa a kan ƙoƙarin da ake yi gaba ɗaya. A watan Disamba, Shugaba Donald Trump ya ba da umarnin kai hare-hare kan waɗanda ya kira mayaƙa masu iƙirarin jihadi a Najeriya, kuma ya ce akwai yiwuwar ƙara kai irin waɗannan matakan soja a ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters tun farko a watan Nuwamba ya rawaito cewa jiragen bin diddigi da tattara bayanan sirri na Amurka suna shawagi a sararin samaniyar Najeriya daga Ghana.
To madalla, a gaida Ahmad Kabo Idris. To yanzu kuma bari mu fara wato shirin, kuma kamar da na ce ina tare da Sanata Ali Ndume. Zan fara da kai, Sanata, barkamu da warhaka.
Barka da ina wani jama'a.
Lafiya lau. To a matsayinka na ɗan majalisar dattijai mai wakiltar jihar Borno mai fama da rikicin Boko Haram a fiye da shekaru 10 kenan, shin menene ra'ayinka game da zuwan sojojin Najeriya?
To alhamdulillah, ni dai ra'ayin Yawa.
Sojojin Amurka nake nufi.
To a kin tuna yau kamar yadda kika ce yau wajen shekara 16 kenan muke fama da matsalan Boko Haram ɗin nan. Kuma ba yau ba ne ni a ce a ra'ayina, tunda wannan ma ra'ayi wajen faɗan ra'ayin mutum ne, ra'ayi riga. Wato matsalan da muke ciki na Boko Haram ɗin nan, mu dai a Borno na yi tabbata cewa duk wani ɗaukin da za a iya samu ba sojojin Amerika ba, kuma wani irin tallafi za mu samu daga kasan waje ne ko daga ina ne wanda zai kawo ƙarshen wannan matsaloli da muke fama da shi na Boko Haram, to muna maraba da shi. A Najeriya yadda muka sani, ai mun zauna a ƙarƙashin mulkin mallaka ma tun da aka kafa Najeriya 1914, sai 1960 ne muka samu independence. To a ƙarƙashin a zamanin Turawa ɗin ma ci gaban da muka samu har yanzu bamu da shi. To kuma duk a wannan abun talakan Najeriya ne ko kuma mutanen Najeriya ko kuma ma dalilin gwamnati shine a section 14.2 na constitution ɗinmu shine wato security and welfare na citizens shine ma dalilin gwamnati. Saboda haka ni ina goyon bayan ba wai zuwansu kaɗai ma, duk matakan da za a ɗauka da zai samu mana zaman lafiya, mu fita daga cikin halin nan da muke ciki a Borno kamar na shekara 16, muna maraba da shi. Na biyu, yanzu gashi matsalan ma ba ya tsaya a Borno kawai ba, matsalan ya yaɗu yanzu duk a arewa, babu inda dama Kano ne da Jigawa suka rage a arewa. To su ma yanzu wannan abun ya addabe su a sunan koyan bindiga ne ko kuma a amna. Saboda haka duk da taimakon da ko tallafin da za a samu kai, kamar yadda na yi ta sha ba da shawara akan cewa ya kamata ma a ɗauko mu ɗauko sojojin haya wanda za su yi aiki, wato kamar ana kiransu military consultants, PMO, private military contractors, PMC.
Kamar ƙwararru kenan.
Ƙwararru, ba wai ƙwararru ba ne, sojan haya Private PMC ake kiransu, Wato
sojoji ne? kamar sojoji da ke wa kamfanoni aiki haka?
Akwai su, kamar yanzu akwai kamfanin da daga Russia ake kira Wagner. A America ma akwai Black Waters. A South Africa ma akwai wanda ake kiransu Executive Outcome. Su ne suka, kamar Executive Outcome na South Africa, su ne suka kori Boko Haram anihinsa da suka haɗa kai da sojoji. Muna lokacin Jonathan aka ɗauko su da helicopter ɗinsu guda huɗu ne, da kuma su wajen ma 14 ne, ba yawa ba, amma suka haɗa kai da sojojin Najeriya da suke kasa su suka samu nasara, da kuma suka haɗa kai a lokacin da aka yi Civilian JTF.
da sojojin
Saboda haka ni na goyon bayan ba wai kawai ma a kawo sojojin dakarun America ba, duk wani irin goyon baya ko tallafin da za mu samu ya samu a kawo ƙarshen wannan tashe-tashen hankali da rashin zaman lafiya da muke da shi a Najeriya, da musamman kuma arewa, wanda har ya kai ga mutane suna kauracewa daga gidajensu, mutane suna zuwa, ana zuwa ana ɗaukansu da dare a ce ana kawo neman kuɗin fansa, mutane ba sa iya tafiya, ba sa iya zuwa gona, ba sa iya walwala.
Idan na fahimce ka, wato zuwan sojojin Amurka alheri ne ga tsaron Najeriya kake?
Ba ƙaramin alheri ba, ni na neman ma a ƙara, kuma na tabbata 'yan Najeriya za talakawan Najeriya dai.
Wanda suna wasu na nuna damuwa akan wani al'amari.
Wanda suke nuna damuwa ɗin nan su je su gwada zama a kauye. Duk wanda kina ji wasu suna cewa ai yana territorial integrity a independence, mu a zaman wakilin jama'a, in kin je yanzu zaki ɗauki kididdiga ko me kuke ce da Hausa, a ɗauki opinion poll.
Ra'ayin mutane.
Ra'ayin mutane. To mutane da yawa za su ce ba sojojin America ba, ko aljanni ne a ji a kawo hanyarsu.
Wato baka damu da cewa kamar zuwan sojojin nan ya keta mutuncin 'yancin iyakokin Najeriya?
Wani mutunci kake da shi bayan bandit suna ɗaukan gwamnati, suna zuwa su yi negotiation da gwamnati? Ba gara ka negotiating ba. Ni na faɗan ra'ayin talakawa ne. Talakawan Najeriya ba sovereignty ina muka sani.
Distinguish, idan har 'yan fashin daji na zama da gwamnatin tarayya, a matsayin ku na 'yan majalisa, ku wace rawa kuka taka wajen ganin cewar hakan bai faru ba, ko kuma kun ɗauki matakan ganin cewa an dakatar da irin wannan abin in ma haka
To ai yanzu matakin da ɗan majalisa zai ɗauka shine irin wanda na ɗauka yanzu. Ni fa na tabbata a cikin mutane 10 ina magana, mutane takwas in Allah yarda za su suna goyon bayan maganan da nake yi a haka yanzu a studio ɗin nan.
Ya kawo sojojin haya?
Ba sojojin haya ba na ce miki.
Eh, sojoji irin su
Za mu ɗauka hayan aljannai su zo su kawo mana, su ɗauke su gama mana da Boko Haram ɗin nan, mu muna na'am da zuwansu.
Wato kamar sojojin Najeriya sun gaza kenan kake?
Ba wai sojojin Najeriya sun gaza ba ne. Ina baki alal misali, yanzu shigan America a cikin wannan system ɗin zai iya ya ba mu access a kyauta mu samu satellite information nasu, su suna da real time, amma Najeriya ba mu da shi kwata-kwata. Yanzu idan sun kawo dakaransu kaɗan ɗin nan fa, ba za su so su yi losing ko ɗaya a cikinsu ba. Saboda haka information da sai mun kashe kuɗi da yawa mu saye su, wato kamar yanzu Ba wai bayanan sirri kawai ba, kallon abun da yake in dai a America ne yanzu suna da na'urori da kuma irin abin da za su ma iya ganin mu a yadda muke a studio ɗin nan, don akwai satellite imaging da information processing da suna yi real time, mu ba mu da shi.
Kamar yadda su bayanan sirri kenan kake?
Sai in ya ɗauki lokaci makami ya yi going round satellite da muke da su, ko guda uku ne ko huɗu yanzu wanda suke aiki, wayan su ma sai sun yi sati ɗaya suke zagowa. To bayan sati ɗaya ɗin nan ba za mu ga inda muke a jama'a suke ba. Amma ina kawo ki kamar da America ne yanzu, kashe-kashen da aka yi, mutanen da suka je suka kashe mutane a Kwara ɗin nan, da ba za su tafi ko ina ba, amma har yanzu fa ba a sami mutum ko ɗaya ba.
Bari mu tsaya a nan, za mu dawo gare ka nan gaba a cikin shirin. Yanzu bari in je wurin Dr. Kabiru Adamu, mai sharhi akan harkokin tsaro. Dakta, a matsayinku na ƙwararru kan sha'anin tsaro, ya kuke kallon wannan al'amari na zuwan dakarun Amurka Najeriya?
To alhamdulillah dai kowace ƙasa za a ce takan shiga irin wannan haɗaka ko yarjejeniya da ƙasashen waje. Kuma idan muka diba tsarin da ita Najeriya take bi na tafiyar da harkar ta diplomasiya tsakaninta da ƙasashe, akwai irin wannan haɗaka ɗin, kusan abu ne wadda ta amince da shi.
To amma da aka zo wannan ɓangaren, wani abu wanda har yanzu muke jira ko muke fatar ta gwamnatin za ta fayyace mana shine, shin menene wannan yarjejeniyar ya kunsa? Akwai buƙatar gwamnati ta fito ta yi ma ƙasa bayani, ta fayyace dalla-dalla, ta ce an shiga yarjejeniya, ba sai ta in akwai ma bayanan sirri a ciki ba sai ta bayyanar da su ba, amma dai a ambaci gashi gashi gashi. Wannan yana da muhimmanci. Na farko, zai bai ma majalisa dama wurin sa ido, aikinsu na sa ido da bibiya. Na biyu, abubuwan da muka gani a wayansu ƙasashe ta yadda aka shigo aka yi amfani da ƙasashensu aka yi wayansu abubuwan da bai taimaka ma gudu nasu muradin, to ana iya kauce ma haka nan. To gaskiya abu na farko kenan. Baya ga haka, kullum ina faɗi, ita ƙasar Amerika ƙasa ce wadda duniya babu ƙasar da ta kai ta ƙarfin soja. Tana da ƙarfin soja sosai. A wani fannin ma ana ce ita ce ke gaba gaba, duk da yake wayan suna ganin cewa ƙasar China tana iya gasa da ita akan haka, amma dai dukansu biyu sun san cewa kowace daga cikin suna da ƙarfi. Saboda haka idan ƙasa irin haka ta ce za ta taimaka maka, abin farin ciki ne da abin murna. To amma shin menene, a ƙarƙashin wani irin yarjejeniya ne za a irin wannan taimakon? Abin da har yanzu ba mu sani ba kenan. Shi yasa ni nake taka tsantsan kafin misali in ce na amince. Wani abu kuma wanda ke da muhimmanci shine bambancin ko ra'ayi zan ce tsakanin ita ƙasar Amerika da gwamnatin Najeriya. Ita ƙasar Amerika ta ce kisan gilla ake yi ma Krista. Kuma an fito gwamnati ta yi bayani, mu ma mun yi bayani, mun ce a ba haka ba ne, kashe-kashe ne ake yi wanda gaskiya ba wai saboda addini ba ake kashe-kashen nan. To kuma har gajiya ina gani ko shekaran jiya da aka yi taro na addu'a a ƙasar Amerika A fadar White House, shi shugaban ƙasar Amerika ya ƙara jaddada maganar cewa kisan gilla ake ma Krista a Najeriya, kuma zai ci gaba da kare Krista.
A fadar White House.
To idan muka yi amfani da wannan, an turo wannan dakarun ne don su cimma wannan burin na misali hana kai hare-hare ga Krista, ko kuma a'a sun zo ne don su taimaka don su hana kai hare-hare ga kowa? To akwai buƙata shi ma wannan a fayyace shi, ba don komai ba saboda kin ga abin da ya faru a Kwara ɗin nan, yawanci musulmai ne aka kashe. A Katsina musulmai ne ake kashewa, a jihar Borno yawanci musulmai ake kashewa. Saboda haka duk wani wanda ya ce zai taimaka mana, kai ya taimaka mana da fahimtar cewa wani ɓangare zai taimaka, ya taimaka mana da niyyar cewa za a daina wannan kashe-kashen. Duk wani wanda yake yi shi za a je a kama shi, na hukuntarwa a hukuntar, na kashewa a kashe. Abu na uku wanda ke da muhimmanci shine a baya mun ga lokuta wadda ita ƙasar Amurka tana da dama na taimaka mana kuma ba ta taimaka ɗin nan ba. Akwai jirage misali wadda muka sayo daga wurinta, wanda har yau jiragen nan akwai kayayyakin aiki wanda muke buƙata na a gyara su ko kuma su yi aiki yadda ya kamata, ba su bamu ba. Muna sane da cewa akwai wasu kayayyakin aiki wadda bangarori na tsaro suka buƙaci a ba su, a wani ɓangaren an ba su, aka zo aka anshe su. To dukkan wayannan ababe ne wanda ya kamata gwamnati ta fayyace shin wani irin yarjejeniya ne, inda aka fito a baya kurakuran da aka samu an yi magana a kansu, an gyara su. Cikin na gani ko jiya ne ko shekaran jiya aka ce za a mayar da 'yan Najeriya guda 70 da wani abu. Shin wannan yana cikin yarjejeniyar da ita gwamnati ta yi da ƙasar Amerika ne? Yawancin ƙasashe sun ki yarda ma Amerika, in ba misali irin akwai ko ƙasar Ghana ce.
Ghana ce, da Ghana da wasu.
To mu ma mun yarda ne, mun amince da haka. Idan har mun yarda abin da aka ba ma Ghana shine mu ma za a ba mu, duk akwai buƙatar a fayyace mana wayannan.
To a ganin ka waɗanne dabarun yaƙi ne kake ganin dakarun Amurka za su iya kawo Najeriya, musamman yanzu da suka sa kafarsu a ƙasar?
To bisa ga bayanan da ke hitowa daga shi minista na tsaro a ƙasa, yawanci dabaru ne na yaƙi, wato strategy kenan. Na biyu sai dabaru na tattara bayanai da tantance shi, wato intelligence, sai kuma dabaru na horar da su dakarun wanda suke filin daga. Amma dai ba wai misali su je filin daga ba su ringa taimakawa wurin yaƙin. So a taƙaice dai yanzu dai bisa ga bayanan da ke fitowa akan wayannan ababen uku ne za su tsaya suna za su taimaka.
To dakta, mun gode, bari mu tsaya a nan. Nan gaba a cikin shirin za mu sake dawowa gare ka, amma yanzu bari mu je wurin Reverend John Joseph Hayab na ƙungiyar wato Kristoci ta kan a reshen wato arewa maso yammacin Najeriya. Rabaran, kana tare da mu?
Ina tare da ku. Nawa kan na arewanci ne, ba maso yamma ba.
To afuwan kuskuren bai abin nan harshe na yi. To daga ɓangaren ka, ya kaji da zuwan sojojin Amurka Najeriya?
Da farko na gode domin zarafin da kuka bani nima ne kawo tsokaci akan wannan ra'ayin riga.
Gaskiyan da ke akwai shine a Najeriya ba za mu ci gaba muna ta musu babu matsala ba. Ba za mu ci gaba muna ta magana akan abin da mun riga mun wuce ba. Akwai matsalan tsaro, ana kashe talakawa, ana kashe mutane, jama'a sun daɗe suna shan wahala. To duk mutumin da yake cikin wahala, in ma ko ma an ba shi wuka ne domin ya tsira cikin wahalar nan, zai karɓi wukan. Ina ga abin da ke tasowa kenan. Irin wahala da ake ciki. Eh, gwamnati ta ce tana ƙoƙari, mun gan kokarinta, amma mun gane tana neman taimako. Babu kuma mutumin da yake cikin irin halin nan da za a taimaka mashi sai yana so ya yi bincike, shin kai mai taimako na ka zo ne domin kana da wata ra'ayi daban ko menene? Eh, waɗannan duk suna nan a cikin tsari, amma gaskiyar da ke ciki shine ya danganta ga irin halin da kake.